أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafi Balaga, Albalagatul Wadiha. A maudu'in karatun yau insha Allah shine al'insha. Za mu yi magana akan al'insha. Menene insha'i? Insha Allah za mu yi magana akan menene insha, menene malaman balaga in suka ce insha'i me suke nufi da shi, da kuma kasa ƙasar shi insha Allah duk za mu ji. Na'am, bari mu je ka'ida mu ji abinda malam yake cewa al'insha nau'ani. Insha'i idan muka ce insha nau'i guda biyu ne. Akwai talabiyu wa gairu talabiyu. Akwai insha'i talabi, akwai gairu talabi. To menene talabi din? Shine ma ce malam talabi ma yastati matluban ghayra hasil waqt talabi. Talabi shine wanda ake neman abu amma ba lokacin da ake nema ake samun sa ba. Wa yakunu bil amri, shi kuma isha'i talabi yana kasancewa da mene? Da fi'ili amri. Wan nahyi yana kasancewa da fi'ili nahyi. Wal istifhami yana kasancewa da al istifham. Wa tamanni yana kasancewa da tamanni. Wan nida'u yana kasancewa da nida. Wa'innan abubuwan biyar shine insha'i talabi ke kasancewa da su. Wa'innan abubuwan guda nawa? Guda biyar. Duk za mu ji kowanne ɗaya bayan ɗaya zai zo mana da misalinsa. Wa ghairu talabi, shi kuma talabi ma la yastati matluban, wanda ba a zaton tunanin samuwan shi. Walahu siyagun kasiratun minha, yana da sigogin da yawa. Daga ciki akwai at-ta'ajjubu, akwai at-ta'ajjub abun ban mamaki, wal madah akwai al-madahu abun yabo, akwai wazammu akwai abun zammu zargi, wal qasamu akwai na rantsuwa, wa af'alir raja akwai fi'ili na raja kama asa da ihla walaka da sauransu. Wa kadhalika siyagul uqudi akwai siga na kulli, duk a cikin mene isha'i gair talabi. To shi ma duk za mu ji misalan su, malam zai zo mana da misalai ɗaya bayan ɗaya. Yanzu abu a gurguje bari mu fara zuwa isha'i gair talabi, ai talabi, mu je misalan shi, mu je da malam zai kawo mana misalansa. Malam ya ce a misali na farko ya ce uhibbuka li gairika ma tuhibbu li nafsika. Ka so ma waninka abin da kake so ma kanka. Kaga wannan isha'i talabi ne saboda ya zo a sigan fi'il amri, uhibbuka, ka so ma kanka, li nafsika ma tuhibbu li nafsika. Dama an ban manta ba, shi isha'i talabi yana zuwa ne a mene? Abinda ba ka ake tunanin samu, ake tunanin samuwan shi, amma ba a lokacin da aka faɗi ake samun shi ba. Ka ganin ka ce mutum ya soma kansa abin da yake so ma waninsa, ai ba a lokacin da ya soma kansa ba ɗin, ka dai faɗi ne. To dama ya ce yana zuwa daga sigan fi'il amri. Sigan fi'il amri anan uhibbak, uhibbak li ghayrika. Min kalam al-Hasan radiyallahu anhu yake cewa la tatlib min al-jaza'i illa bi qadri ma sana'ata. Kada ka nemi e maka sakamako he gwargwadon abin da ka aikata. Kada ka nemi sakamakon fiye da abin da baka aikata ba kenan ma'ana. To nan idan mun duba yana zuwa daga sigan nahai, dama ya ce yana zuwa amri wan nahai. La tatalib, kaga sigan nahai, la tatalib, kada ka nema, kaga sigan nahai. Kuma sa'an nan dama ya gaya mana yana neman abin da ba neman abin da ake tunanin samu amma ba a lokacin da ake nema za a same shi ba. Kaga la tatalib, kana mutum yana kana neman kar ya nema, to ba annan lokacin ai kake sa rai zai yi abin ba.
Kala Abu Tayyib al-Mutanabbi, Mutanabbi yake cewa: ala mal sayfid dawla yawma atiban fadawul wara amda suyufil mudariba. Yake cewa ala, kai ku saurara, mal sayfil yawma atiban, yau fa saifid dawla bai kasance abin zargi ba, bai kasance abin zargi ba. Fadawul wara, dukkan wani abin halitta ya yabe shi, amda suyufi, saboda ya kare su da takofinsa, madariba, ya buge masa abokan gaba da takobinsa. Sai ya zama na can yau saifin daula bai kasance mene abin zargi ba, kowa yabansa yake, fadahul wara kenan. To wannan me ya siga? Kada manta ya ce mana akwai fi'il amri, akwai nahi, sai kuma mene? Al-istifham. Menene is ala malis ala kusawara al-istifham, harfin istifham, malis sayfil yawma da ala, gani ga istifhami na.